Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa ya masa gafara. A baya mun tsaya ne a inda ɗaga hannu da ta yi za ta mare ni na ce wallahi da ba za ki kuma marmarin ɗaga hannu ki maren ba. Idan na gaya wa uban yaran da kika zaga, sai ya sa an ɓatar da ke har ƙarshen rayuwarki. Duk 'yan uwanta suna jin mu. Fitowa na yi bakina sake nake kallon shi. Raina ne ya kuma ɓaci. Na juya tare da komawa ɗakin na buɗe durowa na ɗauki babban lafaya na na ɗaura. Sannan na duba jakata na ciro kuɗi na fito. Ina jin matar nan tana shari'ar ƙarya. Ban bi ta kansu ba na sa kai zan fita cikin sanyin murya kamar kullum ya ce Beauty. Cak na tsaya wani irin tuƙuƙin baƙin ciki ne ya kama ni. Abdulhamid, baka ji wannan mara kunyar ta zage ni ba ne da kake kiranta? Gwaggo Amina, don Allah ki bar ni. Ai kuwa ta saka salati tana cewa ai dama an faɗa mana kamar don Allah na ce. Dukansu suka fita a gidan. Da sauri ya zo ya rungume ni ta baya, runtse idanuna ne ƙwalla suka sauka a kan arms ɗin shi. Juyar da ni ya cike da damuwa ya ce, kusan sati 2 ban san laifin da na miki ba sai azabtar da ni kike. Idan na yi wani abu cikin rashin sani to ki gaya min mana. Daga baya na samu labari gurin baban su 'yan biyu ba kya jin daɗi. Na so zuwa to tafiyar gaggawa ta kama ni da shugaban ƙasa kuma to I'm sorry da abin da ya faru. Sai lokacin kuka ya zo min cikin kuka na ce, Hamid, zamanmu ba zai ɗore ba saboda wasu daga dama neman bakina yake kuma Allah ya bashi. Ya samu nasarar jefa harshen shi cikin bakina. Yatsarsa ya ɗaga a sannu yake bin fuskana da shi har ya gangaro ƙirjina. Jikin shi rawa-rawa yake, haka kawai yake jin duk yadda aka yi Abdulhamid yana tarayya da Safina. Wani irin abu ya ji ya tsaya mishi a wuya, tashi ya yi ya ɗauki goran ruwa ya buɗe tare da kafawa a bakin shi sai da ya ga goran babu komai sannan ya yi wurgi da ita. Ƙirjin shi na masa zafi, ji yake kamar ya je ya kama su ya yi ta jibgar su. Banɗaki ya shiga tare da buɗewa ƙamshin ruwa don ko kayan jikin shi bai cire ba. Mai da gashinsa baya ya yi take yalwataccen gashinsa ya sauka a dokin wuyarsa. Ya jima a cikin banɗakin sannan ya alwala ya yi don ya ga lokacin sallah ta gota mishi. Doguwar jallabiya ya saka sannan ya shimfiɗa abin sallah. Tun da ya idar yake ta addu'o'i tare da neman sassauci a halin da yake ciki. Yana cikin addu'a suka shigo da gudu har suna faɗuwa kasancewar har yanzu tafiyar su bata nuna ba. Suna zuwa suka zube a jikin shi. Uncle Didi. Tausayi suka ba shi, rungume su ya yi cike da ƙaunarsu. Cikin harshen Larabci yake ce musu ku yi haƙuri, zan kai ku gurinta, amma sai kun daina guje-gujen. Kwantar da kansu suka yi a jikin shi. Ani ta sa yatsanta ɗaya a baki, ta fara rero mishi baitukan kuka tare da kiran Didi. Ga hawaye ga yawu, manyan idanunta masu kama da na ubanta sun yi ja. Ba can ba, rarrashinta ya fara yana gamawa da ita Ami ita ma ta fara nata. Wasa-wasa yaran nan suka manna mishi ƙaramin hauka. Yana gama rarrashin wannan wancan za ta fara. Wayar shi ya ɗauko tare da danna kira. Ya yi ringing amma ba a ɗaga ba haka ya yi ta gwadawa. Ƙarshe da ranshi ya ɓaci ɗaukar wayar ya yi da bango. Jikin shi na wani irin tsuma. Ya yi imanin da a Jordan yake, da yau sai ya sa an fitar mishi da kan Binti da na Dakta. Tashi ya ɗauki yaran suka fita daga gidan. A waje suka haɗu da Ganiyu ya sa hannu ya ɗauki Ani. Ami tana kafaɗar Ashraf. Kallon Ashraf ya yi cikin sanyin jiki ya ce Sultan. Ɗaga mishi hannu Ashraf ya yi cikin wata irin murya wacce rabon shi da ya ji muryar ya shekara kusan 5 har da watanni. Gidanka za ka kai mu. Shan jinin jikin shi Ganiyu ya yi, ya san yau an taɓo ubangidansa tunda ya ji an ba da umarni kamar ana Jordan. Tabbas an kai shi maƙura kuma ya san da a Jordan ne hukuncin gintsewa ko ladabtarwa ya hau kan wanda ya taɓo shi. Cikin motar Gani ya ajiye Ami shi kuma ya zauna a gaba riƙe da Ani wacce take kuka. Ganin su da Ami ta yi a gaba ta tsala ihu tana kiran Didi. Dawo da ita gaba ya yi ya haɗa su da ‘'yar uwarta. Gidan Gani suka wuce.
Sosai dakta ya jiyar da ni kalar tashi soyayyar domin kuwa na sha wahala. Ko tuwo albarka. Kifa kanshi ya yi a goshina yana jero min yabo da sanyawa albarka. Banda kuka babu abin da nake sabida baƙin ciki da takaici. Fanko na zo gidan mijina. A haka yake kuma nuna min farin cikin shi. Na gode sosai Beauty, Allah ya yi miki albarka. Bar kukan nan, don Allah. Janyewa ya yi zuwa gefe ya sanya hannun shi ya jawo ni jikin shi. Kuka nake har da shishsheƙa. Idan baki yi shiru ba zan kuma. Buɗe idona na yi da gaske kuma ƙarawa zai yi don na fahimci hakan ce ta cikin ƙwanyar idanun shi. Tura mishi bakina na yi ai kuwa ya cafko kamar zai cinye ni haka ya koma. Sai da ya kuma dulmuyar da ni ruwa sannan ya ja ni muka shige banɗaki, nan ma ba wani wanka muka yi ba sabida ɓata lokaci muka yi muna wasa a cikin ruwa sannan muka fito. Zama ya yi a stool da ke gaban mirror, ƙura mishi ido na yi. Haka kawai sai na ga ya tuna min zamana da na yi a Jordan. Amsar towel ɗin hannun shi na yi na shiga goge mishi kai, ina cikin goge mishi kai ya riƙo hannuna ya dawo da ni gaban shi. Zaunar da ni a kan cinyarsa, sumbatar gefen hannuna ya yi tare da ɗaura kanshi a kafaɗata. Beauty, an jima za mu tafi Poland. Da fatan ban takura ki ba, za ki raka ni ne daga can kuma? Yadda yake sumbatar jikina na fahimci sauran zancen, a raina na ce wannan shi ma dangin baban su Ami ne da jaraba. Ko da yake zan iya cewa yau ɗaya na fahimci dakta bai kai baban su Ami fitina ba, domin shi nasa mai sauƙi ne kuma baya min kallon ɗanyen nama. Baban su Ami kuwa kamar ya cinye ni ɗanye yake ji. Kau da tunanin shi na yi a raina don ban ga dalilin yin haka ba, tunda ba zaman shi nake ba. Sai da na tabbatar da ya shirya tsaf sannan muka fito zuwa ɗakina. Ni ma na shirya sannan ya ja mu sallar azahar da muka rasa. Muna idarwa ana kiran la'asar. Don haka muka ɗaura, muna idarwa ya tashi kicin ya nufa tare da sako mana abinci. Bayan ya sake maida su wuta. Yana gamawa ya kawo har cikin ɗakin ya ajiye. Cikin lokaci ƙalilan dakta ya maida ni sarauniya, komai yi min yake. Ƙwarewa na yi da na kurɓi ruwan tea, na riƙe bakina duk sai ya diririce kamar ya amsa a bakina. Sannu, buɗe min sannu. Haɗiye tea ne sannan na buɗe mishi, hura min iskar bakin shi ya fara. Sai da ya ga ina lumshe idanuna ya ce, za ki iya ci ko na baki? Zuciyata kamar na ciro ta don farin ciki. Ka sami mijin da zai maida ka tamkar sarauniya, wannan abun da burgewa yake. Gyaɗa mishi kai ne cikin jin daɗi na ce, baby zan iya ci da. A'a Beauty, bari na baki a baki. Don na san ba wani ci za ki yi ba. Ai Dakta Kyari ya gaya min kina gaba da cin abinci. Ba ki so sai ki wuni ba ki nemi abinci ba. Don haka matso na yi na baki da hannuna. Kamar na fasa ihu haka nake ji babu yanda na iya, matsawa na yi jikin shi. Ya fara bani haka nake amsa ina jin wani iri karo na farko a rayuwata bayan nan na yau ga dakta na ciyar da ni. Cike da so da ƙaunar shi sai da ya ga ina kau da kai ya ce, Beauty kin ƙoshi ko? Gyaɗa mishi kai na yi sannan ya fara cin nashi. Yana gamawa na miƙe tare da tattara kayan zuwa kicin. Shi kuma ya gyara inda muka ɓata. Muna gamawa muka yada zango a falo, riƙo hannuna ya yi, ni kuma na zube a jikin shi. Wai gaskiya Beauty kina da nauyi. Ai ke ki karya ni. Duka na kai mishi tare da kwantar da kaina a ƙirjin shi ina murmushi. Sannan hirarmu yake sauya salo. A hankali dakta yake neman wani magana. Zare idona na yi a kan fuskarsa na ce, don Allah ka bar ni haka. Kwantar da kaina ya yi a ƙirjin shi ya ci gaba da shafa bayana har barci ya nasarar ɗaukar mu. Ƙarfe 5 saura muka tashi shi ma sabida ana buga ƙofar gidan ne. Salati ya yi tare da kallo na ya zare ni a jikin shi. A hankali na riƙe shi cikin barcin da bai gama saki na ba na ce, please, lokacin sallah ya gota. Tashi muka yi, shi ya fita waje ni kuma na shige ɗaki. Na yi alwala sannan na fito, shi ma shigowar shi kenan na ce, ya ka dawo? I wallahi na tambaya Baba mai gadi waye ya ce ba kowa, shi ma haka ya ji ana buga ƙofar ciki da ya leƙo ya ga babu kowa. Sam ba mu ɗauki abun da wani muhimmanci ba kasancewar ba wai mun yi nazarin wani abu zai iya kawo mana matsala ba. Bayan mun idar da sallah ya sa ni a gaba na sauya kaya, na ɗibi kala huɗu tare da night gown muka fita. Bayan ya kwashe komai da zai ɓaci a gidan muka fita. Gidansu muka nufa. Can ya bar ni, Amma ta shiga hidima da ni, me kike so, me za ki ci, karɓi wannan, sha wannan. Wallahi dattijuwar nan lokaci ƙanƙani ta kashe ni da ƙaunarta.
Bai dawo ba sai ƙarfe 6:30 inda ya zo muka ci abincin dare. Daga nan gida ya kai ni. A can ma Ummi da Umma sai wani haba-haba suke da ni. Ƙarfe 10 muka bar gidan. Ina son tambayar yarana na kasa, dole na yi shiru. Daga nan airport muka wuce. Kwance yake shi ɗaya sai juyi yake, kallon yaran shi yayi ya ga yadda suka kwanta, sai ya ji ba daɗi. Dan ya fahimci suna cikin maraicin uwa. Tun da aka ɗaura auren Safina ya daina fahimtar komai. Ga shi a zahiri mutum amma zuciyar shi ta gama cutuwa. Lumshe idanun shi yayi yana tuna wasu abubuwa da ya shiga tsakaninsu. Ɗaurawa fulo yayi a kan shi da yake mishi nauyi. Iska ya ja tare da idanun shi da suka yi fiƙi-fiƙi da idanuwan shi tare da jin sabon yanayi na musamman. Ji yake kamar ya yi rashi babba. Ita ce ta sa shi kuka. Ita ce ta tunasar da shi abin da yake aikatawa. Ba ta bar shi a haka ba sai da ta fargar da shi barcin da yake. Sai da ta tabbatar ya mutu da ƙaunarta, ta kuma luguguta masa zuciyarsa da sonta, amma ta yi masa yankar ƙauna bayan ta ci amanar ruhinsa. Ya yi imanin babu macen da za ta iya da shi sai ita, amma haka ta tsallaka ta bar mishi yaransu masu ƙananun shekaru. Gyara kwanciya ya zuciyarshi na ba shi shawarar ya amshi auren Natasha. Dafe goshinsa ya yi da hannunsa na dama, sam ba ya son auren Natasha. Ba wai don ba ta haɗu ba ne, a'a, don ya gama tsara rayuwarshi da uwar yaransa zai yi. Kuma ya san halin matansu na Larabawa suna da kishin gado. Murmushi ya sabida tuno wasu abubuwa da suka faru ba ƙaramin masa daɗi yake ba. Can kuma ya tsuke fuska kamar bai taɓa dariya ba. Wani fitinannen kishinta ne yake damun zuciyar shi. Anya ba zai sanya a sace mishi dakta ba? Idan ka yi haka har abada ba za ta yafe maka ba, don ka cutar da abin da take so. Juyar da kanshi ya yi ya kalli yaran shi da suke barci. Cikin kwanciyar hankali suke ajiyar zuciya. Cikin kwanciyar hankali sauke ajiyar zuciya ya yi tare da lalubar ƙaramar wayar da ya amsa a hannun Ganiyu. Ya shiga duba lambar Ammin shi ya laluba. Tana ɗauka ya sauke ajiyar zuciya tare da gyara kwanciyarsa kafin ya ce, "Na amince da Natasha." Murna ta shiga yi tare da sanya mishi albarka sannan ta ce, "Za ka zo ne a yi bikin da kai?" Kamar ba zai ce wani abu ba ya gyara riƙon wayar sannan ya ce, "Ni fa na dawo nan. Inna lillahi. Ku kawo ta nan kuma ba na son Jordan su san inda nake don Allah." Muryarta na rawa kamar za ta yi kuka ta ce, "Habibi, ka dawo gare ni." Cike da tausayi ya ce, "Ki yi haƙuri, ba wai na ƙi ba ne. Yaran ne ba na son su yi kewar mahaifiyarsu amma zan zo." Lallashin nan na yi sosai don ya fahimci tana cike da kewar shi, tabbas da ciwo a rayuwar shi amma ba yi da zaɓin da ya wuce. Kashe wayar ya yi a sannu ya tashi zaune a tsakiyar gadon zuciyar shi ba daɗi. Ta ya zai zauna a Oman bayan shi yanzu baya ƙaunar dukkan wata alaƙa da mulki? Sam ji yake ina ma bai haɗa nasaba da mulki ba, da ya fi mishi alkhairi. Zai iya cewa tun tasowar shi bai taɓa neman abu ya rasa ba sai ita. Sabida ya taso inda ko kallon abu ya yi za a kawo mishi. Da a ce ya taso ne a gidan da ba su kai haka ba, da ba zai tashi a murɗaɗɗen hali ba. Wannan murɗaɗɗen halin ya kai shi ya baro shi, dan dai bai nuna wa Safina ikon bala'i ba, da yana nan tare da ita amma ina, ya zauna sai juya ta yake son ranshi. To ta ya ma za ta amince min? Ya jima yana saƙa da warwara kafin kuma ya shiga banɗaki ya yi alwala ya fito. Kafin kuma ya shiga banɗaki ya yi alwala ya fito. Ya shimfiɗa abin sallah inda zai kai kukan shi gurin mai duka don ya fahimci ba inda yake samun nutsuwa sai ya kai kukan shi ga Rabbi. Ko da ya gabatar da sallah ya jima yana kai kukan shi tare da neman biyan buƙatar shi na rayuwa. Ya jima a gurin sannan ya miƙe ya hau gado don ya fara jin barci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.